Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 101. A ɓangaren Jeli kuwa, wato gidan Abu, sai shirye-shiryen bikinta da Nawid Hajiya Turai take yi. Yau sauran kwana 10 cikin wa'adin da ta ɗeba na time ɗin bikin. Har kayan da Jeli za ta saka ranar biki duk ta sayo. Sai shiri take yi. Hajiya Batula za ta zo daga Maiduguri don gyara amarya nan da kwana 5. Duk wani kayan buƙata Ummi ta sayo su. A ɓangaren Abu kuwa, yana ta faman shirya ta yadda zai iya ɗauke ta ya maida ta gidansa a Abuja. Domin Ummi dai ta ce sai an yi wannan aure. Kuma idan ya cika yin jayayya da ita, asirinsa zai iya tonuwa. Shi yasa kawai ya yanke shawarar ɗauke ta ana gobe biki. Daga ɓangaren ita kuma Hajiya Jeli ba ta da masaniyar duk wannan abin da ake yi. Ita dai tana ganin mata suna zuwa yin aiki tukuru na gyare-gyaren gida, su yin cincin da sauransu. Ita dai banda cin kaza ba wani abin da take yi. Idan mata ta yi mata wani gani, ta wanke ta tas soso da sabulu. Haka Hajiya Turai za ta ba su haƙuri, ta ce kada su yi mata wata magana. Suna ji suna gani kamar yarinya take gaya musu magana, haka suke haƙura, ba yadda za su yi. A ɓangaren shi kuma Nawid yana can yana faman yadda zai shiga zuciyar Rimsha ya yi kane kane abinsa, yayin da shi ma Ahmad yake ƙoƙarin kafa tasa gwamnatin a zuciyar Queen of Beauty. Sai dai kuma duk ba ta su take yi ba, yanzu ma ta duƙufa yi akan karatunta kawai, ta mai da hankali ga makaranta. Idan ma sun kira waya, Akila ke ɗauka. Idan sun ce ta ba Rimsha, sai ta ce musu tana barci ko wani abin, dan ba ta son abin da zai ɓata Rimsha rai. Ta fi son ta ganta cikin farin ciki. Idan ta yi waya da Ahmad, tana shiga cikin baƙin ciki, kuma haka take wani, shi yasa Akila ke shiga tsakaninsu. Gidan Abba, bayan ɗan kwanaki. A yanzu Rimsha ta goge ta zage da karatunta, babu kama hannun yaro, kuma hakan bai hana ta mafarkin layin da take yi ba. Kullum tana mafarkinsa kamar yadda ta saba, sannan wa'innan hotuna da Imran ya turo mata sun zame mata kamar TV. Kullum tana manne da waya tana kallon su. Shi kuma Imran duk time ɗin da ya samu dama yana fakon idon Lion ya ɗauke shi hoto ko bidiyo ya tura mata, hakan ya sa ta tara hotonsa sosai. Yau ma kamar kullum tana zaune cikin ɗakinta ita kaɗai misalin ƙarfe 3. Akila bata dawo daga school ba. Ta baza takardunta a gaba tana duba, da alama an ba su assignment. Hankalinta ya dukufa akan takardun nata, wayarta da ke gefenta ne ya fara ƙara. Tana dubawa sai ta ga ya Imran ne kuma video call. Wani ƙayataccen murmushi ta saki kafin ta ɗauki wayar tare da yin picking na call ɗin. Kamar dai yadda ya saba nuna mata Lion, to yau ma haka ne. Sai dai yau ya sha bambam, domin yau kwance ta gan shi yana barci. Ba ƙaramin burge Imran yake yi ba idan yana barci, hakan yasa ya kira ta da ita ma ta gan shi. Kasancewar idanuwansa a lumshe, hakan yasa ta kura zara da eyelashes ɗinsa ido. Suna da tsawo masha Allah. A hankali ta da kallonta kan wannan lallausan lips ɗin nasa. Ga bakin nasa ɗan ƙarami, leɓɓansa na sama design of heart, kuma yana da ɗan tudu kaɗan, while na ƙasan kuma ya ɗan ɗara na saman kaɗan, kuma shi na ƙasan yana da ɗan faɗi. Daga ƙasan lips ɗin nasa kai ka ce an zana mishi wani abu ne aka fito da shape ɗin leɓɓan sosai, amma kuma haka suke, haka Allah ya halitta mishi su kamar an fito da su da zane. Yau sosai ta ƙura mishi ido tana ƙarewa kyakkyawar fuskar sa kallo. Hancin nan nasa ba a magana, bai yi dogo irin zutsin nan ba, a wani iri ne da shi. Akwai kara amma ba irin kara mara kyan gani ba. Cikin kwanciyar hankali yake soke numfashi, da alama yana jin daɗin barcin. Almost 30 minutes tana kallon sa kafin Imran ya fice daga cikin ɗakin. Sai bayan ya fita ne ya juyo da kamarar kan fuskar sa. Dan sunar da kanta ƙasa tayi tana ɗan kame kame. Our first lady, fatan dai ana karatu sosai. Kada ki zo tunanin Saif ya hana min ke karatu. Gara ki zage dan Saif baya son mutumin da bai yi karatu ba. Dan motsa kyawawan labanta ta yi, nan take dimple ɗinta suka lotsa duka biyu. Hakan ba ƙaramin ƙara fito da kyanta yayi ba. Ya Imran, ina karatu sosai ma. Jinjina kai yayi kafin ya ce, Heartbeat bata dawo ba ko? Ya mishi kai ta yi alamar eh. Ok, idan ta daki ce mata na ce ta bawa Dole abinci tunda ke kina tsoro. Sannan yayan ku Akil zai taho da wata kanwar ma'afiya, za ku kwana da ita. Gobe zai wuce da ita da Umaisha gidansa. Fatan ba za ta takura maki ba ko? Da fara'a akan face ɗinta ta ce, eh ya Imran, yaushe za ta zo? Shiru ya ɗanyi kafin da bisani ya ce, eh to yanzu ma za ki iya ganin su. Ba ta da lafiya ne, ku kula mana da ita sosai. To ta amsa mashi da shi, sannan ya mata fatan alkhairi akan layin kamar yadda suka saba. Daga nan suka yi sallama. Ajiyewar da ta yi a gefenta ta ci gaba da duba takardun nata. A ɓangaren su Afiya kuwa, kwana ɗaya da wuni ɗaya ta yi kafin ta farfaɗo. Ita kuma Hanan dama bata suma ba. Hakan yasa jikinta yayi kyau don ta samu kulawar likitoci. Da farko Akil da ya farfaɗo ya dawo cikin hayyacinsa, ya yi yunƙurin hana Hanan ɗin dan ya ɗauka ita ma tana daga cikin ƙawayen Afiya. Daɗin Jeli ne ya dakatar da shi, ya ce mashi koma ƙawar Afiya ɗin ce, su yi haƙuri su ƙarasa aikin da suka fara domin su samu ladan gaba ɗaya. Ya bari ta samu lafiya tukuna, don a yadda suke ganin ta nan, a cewar su idan ya kore ta a yanzu ba za ta iya gane gida ba, saboda bata gama dawowa daidai ba. Ba dan ya so ba ya haƙura, suka zuba ido suna jiran tashin Afiya. Baiwar Allah lokacin da ta farfaɗo da kukan azaba ta tashi, tana ihu kamar zautacciya, tana surutai akan bata so ya rabu da ita, kada ya cutar da ita.
Tana faɗin ya Irfan zai kashe ta, ya Akil zai kashe ta, ita ba ta so ya ƙyale ta, idan yana so ya sa bindiga ya harbe ta, amma kada ya keta mata haddinta. Sosai take kuka tana sambatu. A wannan gaba har Irfan sai da ya zubar mata da ƙwalla. Shi kuwa Akil sosai idonsa suka ciko da ƙwallar, amma bai bari sun zuba ba. Idanun nasa sun yi jawur kamar wuta. Bawan Allah sai sara mishi kansa yake yi. Ya rasa me ke yi mishi daɗi a duniyar nan. Shi kam Daɗin Jeli ai ya ji mama da fara nashi kukan. Tun ma bata farfaɗo ba, da ta farfaɗo kuma tana wannan sumbatu sai abin ya ƙara taɓa shi. A wannan rana dai sun sha kuka, sai rarrashinta suke yi, har shi kansa Akil ɗin yaro rarrashinta yake yi. Dan duk wani mai imani ya ga halin da take ciki sai ya zubar mata da hawaye. Bayan komai ya lafa ta dawo daidai, can yamma kusan magariba, bayan sun sha rarrashinta da ƙyar suka samu ta haƙura ta fawwala wa Allah. Misalin ƙarfe 8 na dare gaba ɗayansu suna zaune har da Abi da Anti Aila da kuma Hajiya Hadizatu wato Ummu. Duk sun zo duba ta dan Akil ya kira su ya gaya musu yan kidnapping ɗin sun yi mata duka sosai, sun ji mata ciwo tana asibiti. Bai gaya musu cewa sun yi mata fyaɗe ba, sun rufe abin iya su Akil, Daɗin Jeli, Irfan, Afiya ɗin sai Hanan. Iya su kawai suka san da zancen. Su Abi sun zo ne gaba ɗaya duba ta, sai kukan munafurci Hajiya Hadizatu take har da jan hanci. Ita a dole 'yarta ta sha wuya. Bayan kuma tunda ta dawo Najeriya bata nemi 'ya'yanta ba, amma yau yanzu ta zo tana cika mutane kunne da kuka. Ko da ta zo asibitin ma kuma ita Afiya ɗin bata koyi mata wani kallo sosai ba, don magana ta gaskiya ba su wani sonta, domin tun asali bata ja su a jiki ba. Bata wani ba su kulawa ba. Hasali ma idan Abi ya yi mata wani laifi ce mashi take a gaban su ta yi nadamar haihuwa tare da shi, kuma a kansu take sauke haushin laifin da ya yi mata. Ta yi ta musu masifa tana zagin su, wata sa'in ma har da duka. Abin da ya fara haɗa su faɗa sosai da Abi har ta kai ga zage-zage ma shine lokacin da ta samu cikin Umaisha ta ce sai ta zubar, ba za ta haifi wannan cikin ba don ta gaji da haihuwa cikin talauci. Sun sha faɗa sosai tsakaninsu, kuma duk da haka bata fasa yunƙurin zubar da cikin ba. Sai dai da yake Allah ya kaddara sai Umaisha ta zo duniya, sai da ta zo. Duk wani maganin zubar da ciki da ta sha a banza ta sha shi. Haka ba don taso ba ta raini cikin. Afiya da Irfan sun ci baƙar wuya a hannunta, duka, zagi, 'ya'yan matsiyaci kamar ba 'ya'yanta ba. Haka ta dinka azabtar da su da laifin babansu, wanda shi ma ba laifinsa ba ne don ya samu kariyar arziki ne. Kuma abin da ya jawo har hakan ta fara faruwa tun lokacin da ya samu kariyar arziki ta ce ya sake ta, shi kuma ya ƙi yarda, shi ne ta fara azabtar da shi da shi da 'ya'yan nasa duka. Idan Daɗin Jeli ya yi magana ta ce za su yi dambe. A lokacin shi ma bai wuce 18 years to 19 ba. Bayan ta haifi Umaisha kuma ta ƙi yarda ta shayar da ita nono. Bayan da Abi bai yi ba amma ta ƙi yarda. Daga ƙarshe Umaisha dai madara ta sha, kuma tana da shekara 3 Ummu ɗin ta bar musu gidan, wai ta gaji da talauci. A lokacin gaba ɗaya 'yan uwan Abi suna da kuɗi sosai, shi ma kariyar arziki ya samu, ba don haka ba yana da kuɗi. Shi yasa ma ai ta yarda da ta zauna har ta haifi su Irfan ɗin, dan yana da kuɗi sosai da farko. A lokacin duka 'yan uwansa sun ƙi bashi kuɗi ya farfaɗo da kansa ne saboda Hadiza. Dan ita yasa suka ƙi taimaka mishi, dan sun san ko da sun bashi ruwa zai sake komawa. Kaso 80 cikin 100 na kariyar arzikin da ya samu ma suna zargin ita ce sila. Dan a lokacin da yake da kuɗin bashi da aiki sai kai ta ƙasashen ƙetare da ita da 'yan uwanta. Ta tafi yawon buɗe ido, ta bar shi da yara a gida, yana wahalar raino. Hakan yasa su Abba suka ƙi taimaka mishi har sai da ta bar gidan. Lokacin shi ma Daɗin Jeli yana da maƙudan kuɗaɗe na gadon su, sai dai yana makaranta kuɗin suna wajen Abba. Shi ya so bawa Abi kuɗin duka, amma saboda shi ya san halin da Abi yake ciki dan gida ɗaya suke. Abban su Imran ne ya hana shi, haka suka zuba Abi ido kawai, haka kuwa suka yi. Bayan tafiyar Ummu ne Abba ya bashi jari. Lokacin kuma Daɗin Jeli ya bar Kaduna saboda bala'in Hadiza. Yana ji yana gani tana azabtar da su Irfan da kuma yayansa. Gashi ba halin yayi magana, ta yi abinci ta hana Abi. Gashi ba kuɗi ke gare shi ba. Hajiya Umayya ba ta son su bare ya je gidan Abba ya ci abinci. Domin farkon auren Hajiya Umayya tana da girki sosai, komai tsaf-tsaf, kuma ta iya girki. Sai bayan ta haifi Akila ne abin ya fara juye mata ƙwaƙwalwa. Da farkon auren su tana bala'in son yan uwan mijinta dan sun mata komai, sun so ta sosai. Daga baya ne kamar ba lafiya ta rikide ta koma wata iriya da ita. Daga Kano Daɗin Jeli ya aiko wa da Abi kuɗi. Haka suka haɗa shi da Abba suka ɗan farfaɗo da abin. Da Hussein ya tashi shine ya yi mai kankat ya zuba Abi ruwan kuɗi. Wannan yasa Abi ya farfaɗo. Haka ya ci gaba da rainon ‘'ya'yansa har Allah ya raya mishi su. Bai yi aure ba har sai kwanakin can da ya aure anti. Shi ma kusan kamar Daɗin Jeli ne. Ya shafi shekara kusan 15 ba mata tun bayan tafiyar Ummu, kafin daga bisani ya aure anti. Lokacin da Umaisha ta girmama a 'yan tsakanin nan, Abi ya sake gamuwa da kariyar arziki ta 'yan damfara wadda har ta kai ga yana ƙoƙarin sayar da kamfaninsa. Sai da ɗan uwansa Hussein ya taimaka mishi. Abin da ya sanya su Afiya ba su damu da Ummu ba kenan. Back to story. Har da wani rungume Afiya Ummu ta yi tana kukan munafurci. Daga Afiya har su Daɗin Jeli sun yi mamakin ganin Hajiya Hadiza na kuka akan su Afiya. Irfan kam sake baki yayi yana mamaki.
Sai da Abi ya rinka rarrashin Ummin sannan ta yi shiru tana wani faɗi kamar wata zakanya. Bayan wasu mintuna komai ya lafa ne, Akil ya tambayi Afiya wace ce kuma Hanan, ƙawarta ce ko waye. Allah sarki Afiya, da ƙyar muryarta yake fitowa, haka ta fara basu labarin yadda suka haɗu da Hanan ɗin. Da kashe mata mahaifiya da 'yan bandit ɗin suka yi duka ta basu labari. Daɗin Jeli ya fi kowa tausaya mata, da yake shi zuciyarsa a kusa take, yanzu yake iya kuka akan abu. Haka zalika yanzu aka mashi abu ƙarami ya ɓata rai. Sai dai da yake bawan Allah ne, yana ƙoƙarin a koda yaushe yana ɓoye ɓacin ransa. Ba za ka taɓa sanin ya ɓata rai ba, amma daga ciki shi ya san me yake ji. Suna yi mashi kallon mai haƙuri sosai. Abi ne ya dubi Hanan da ke kwance saman bed ɗin nata tana kuka. Afiya ta tuna mata da mamanta. A natse ya fara tambayar ta ‘yar ina ce ita. Tana kuka ta fara basu labarin gidansu da irin halin babanta da komai, bata rage wani abu ɗaya ba. Hakan yasa suka ƙara tausaya mata sosai. Abi ya ce to idan ya samu lafiya ta huta za su raka ta har zuwa gida Katsina, sai su gaya wa babanta abin da ya faru, sannan su riƙe shi alfarman ya basu ita su dawo da ita gida. Abin ya ce zai riƙe ta kamar ‘yarsa. Cikin sauri Ummu ta katse shi da cewa ba dai kamar ‘yarka ba Abi, sai dai ka riƙe ta dai, amma ‘ya'yanka sun wuce ka haɗa su da wata bare, ai ‘yan gida daban suke. Duk cikin ɗakin ba wanda ya tanka mata, da ido kawai suka bi ta da shi, bata wani damu ba dan ta san ba son ta suke yi ba. Bayan an sallame su, Akil ne ya wuce da Afiya gida, ya je ɗauki Umaisha. Ba su ma kwana ba a daren suka wuce gidansa wanda yake a unguwar da layin yake. Ba su da nisa sosai, nan ya maida su. Su biyu a cikin gidan kawai. Akila ta ji daɗi sosai kuma ta yi kukan dan kafin ta je gidan Akil sai ya kwana biyu. Saɓanin da da suke tare da Umaisha kullum. Da farko Ami ta ƙi yarda ya ɗauki Umaisha ɗin. Sai da ya ce mata ai gidansu zai maida ta, ta zauna a can shine ta yarda. Da yake ba fita take ba sai bai wani damu ba. Dan ya san ba za ta je gidansa ba. Ita kuma bata kawo cewa zai yi mata ƙarya ba domin bata taɓa kama shi ya yi mata ba. A ɓangaren ita kuma Hanan, gidan su Abi suka wuce da ita. Anti sarkin tausayi, tuni ta riƙe ta kamar ƙanwa. Abi ya ce ranar za su Saturday za su je Katsina wajen iyayen Hanan ɗin. Da wannan zancen suka rufe maganar. A hanyar asibiti kafin su dawo gida, Daɗin Jeli ya sayi waya mai kyau, dama kuma already yana da SIM card nasa da ya cire a wancan wayar tasa da ta lalace. Washe gari tun safe Daɗin Jeli yana kwance a ɗakinsa bai fito ba. Ko da Irfan ya kawo musu breakfast ya kasa fitowa ya ci. Yana kwance da alama yana cikin wata damuwa. Misalin ƙarfe 3:30 na rana, Anti, Hanan, Aila suna zaune a falon ƙasa. Aila da Hanan sun zama kamar 'yan uwan juna, sun haɗa kai sosai. Sai hira Hanan da Anti suke yi, ita kuma Aila sai bin su da um kawai take yi. Da alama ita ma akwai abin da yake damunta. Dukansu kaya colour ɗaya suka sanya. Hanan ta saka blue abaya na Afiya dan ta girma Aila. Kayan Aila sun yi mata kaɗan sai ta sanya wadda Afiya ta bari. Ita kuma Aila abaya da suka sawo a shopping ita da dadinta. Mai shegen kyau blue color ta sanya a jikinta tare da yafa mayafin. Anti da ta lura da hakan sai ta ce, "Yau tun safe ban ga yaya Mike ba, ko lafiya?" Cikin sauri Aila ta amsa da cewa, "Eh, ni ma tun ɗazu nake son tambayar ina ya tafi." Dariya sosai anti ta yi kafin ta ce, "Dama na tsokalo zancen yaya Mike ne dan na gane me ke damun ki. To dai yanzu na gane. Wato dai ke kewar mijinki kike yi ko? Shine muna magana kina yi mana shiru ko? Eh, dole Abi ya zo gobe a ɗaura auren nan. Wallahi dole na zuga shi. Ina? Tun ba a je ko ina ba har kin fara kewa ko?" Kifa kai ta yi bayan Hanan tana murmushi ƙasa ƙasa, ita kuma Hanan da kallo ɗaya zaka yi mata kasan tana cikin matsanancin damuwa sosai. Kawai daurewa take tana hirar da su, kuma dama anti da gangan take ƙara jawo ta da hira don saboda ta mance da damuwar da take ciki. "To amarya ta ango, je ki part ɗinsu ki duba mana ko lafiya bai leƙo mu ba yau, amma fa ki kada ki daɗe," cewar anti. Da sauri ta miƙe ta nufi ƙofar falo, har za ta fita kuma sai ta fasa, ta dawo ta haura sama. Jim kaɗan ta fito sanye da hijabin ta har ƙasa launin blue. Kalar abayan jikinta. Sai murmushi take, an samu abin da ake so, za a je duba masoyi. Kai tsaye part ɗin na Irfan ta nufa. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga falon, babu kowa, dan haka sai ta nufi ɗakin daɗin nata kawai. A bakin ƙofa ta yi sallama, yana daga kwance ya amsa mata. Yana ƙoƙarin ce mata yana zuwa da yake baya son ta shigo ɗakin, saboda ba wani kayan kirki ba ne a jikinsa. Bai kai ga ce mata yana zuwa ba kawai ta shigo mashi ɗakin da yake yana kwance, kuma ya ɗan ja bargo zuwa ƙugunsa don akwai ɗan sanyin garin. Hakan yasa bata gane cewa short ne kawai a jikinsa ba. Kusa da gadon ta ta tsuguna tare da faɗin, "Ina wuni Daddy?" Da nauyi ajiyar zuciya ya sauke tare da miƙewa zaune yana kallon ta, while ita kuma tana kallon ƙasa. "Lafiya lau baby, yau tun safe ban ganki ba. Kewarki ta dame ni kuma na kasa fita. Yanzu ma kuma na kasa ce maki ki je falo dan ina son ganin face ɗinki sosai." Ya kai ƙarshen magana yana ɗan leƙo fuskar ta. "Daddy, to lafiya yau baka fito ba?" Ta faɗa a sanyaye. Nisa yayi kafin ya ce, "Yau Jeli take cika shekara 16 daidai, yanzu haka shekaran ta 16 da awa 7 da suka ɗauri a kai. Da safe aka haife mani ita, ina kewarta sosai. Ɓatarta ya dawo min sabo. Ban taɓa rabuwa da Jalila daidai da rana ɗaya ba sai ranar da ta ɓata. Shekara 16 muna tare, ba dare ba rana. Kin ga ai dole yau Daddy ba zai iya fita ba." Ya kai ƙarshen magana cikin raunatacciyar murya kamar zai yi kuka. Allah ya gani bawan Allah yana bala'in ƙaunar Jeli fiye da kansa.
Allah kaɗai ya san me yake ji a cikin zuciyarsa, musamman yanzu da ya ga halin da Afiya ta faɗa. Ya ƙara tayar mishi da hankali sosai. Jiya kwana yayi yana sallah yana roƙon Allah akan duk inda Jeli take Allah ya tsare mishi ita. Zuciyarsa ba za ta iya jure makamanciyar abin da ya faru da Afiya ya faru da Jelinsa ba. Idan hakan ta faru, ya san shikenan tasa ta zo ƙarshe. Mutuwa zai yi. Wannan dalilin ya sa ya kwana yin sallan jiya. Yana sallah yana kuka yana gaya wa Allah bukatunsa. Bayan ya gama yi karatun Alƙur'ani mai girma har sai da lokacin sallar asuba ta yi. Shiru Aila ta yi tana tunanin zantukan anti na yadda take gaya mata yadda ake yi wa miji idan yana cikin damuwa. Ita anti ta yi kuskure bata gaya mata duk wannan shawaran sai an yi aure ake yin sa ba. Sai ta nutsa cikin tunanin tana tariyo zancen anti a kanta. Can kuma sai ta ce, "Daddy, da farko dai ka yi haƙuri, insha Allah bebin jelin mu za ta dawo. Na biyu kuma," bata karasa maganar ba sakamakon matsawa da ta yi ta riƙo hannayensa tare da ɗago kansa. Ganin shi da gashi sai shirt da singlet ne yasa ta yanke maganar bata karasa shi ba. Kwata-kwata bata yi zaton ba kaya masu ɗan girma a jikinsa ba. Cikin sauri ta miƙe don ta bar cikin ɗakin. Kankama hannunta yayi a cikin nasa ya ƙi bari ta saki. "Ina zaki je, baby?" ya faɗa yana matsa hannunta cikin nasa, wadda shi kansa ma bai san yana yin hakan ba. Cikin ina ta ce, "Ba ko ina, Daddy." Wani irin santa ne ya je yana kama shi. A hankali ya tsinci kansa da jawo ta jikinsa, kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya. Hannu ya sa ya lalubo wayarsa da ya siyo da ya ɗora akan bedside drawer. Nemo namba Abi ya fara kira, bugu ɗaya Abi ya ɗauka. "Yayi Din, ina kake?" A ɗan ruɗe Abi ya ce, "Mike, lafiya ya na ji ka haka?" Nisa ya yi sannan ya ce, "Yayi Din, ina lafiya, da Allah ina kake yanzu?" "Ga nan tun ɗazu na fito daga masallaci sallar azahar, na tsaya muke tattaunawa da Malam Liman akan ya ɗaura auren nan naka gobe Juma'a, dan ba zan iya bari wannan dama ta kubuce ba. Idan Allah ya sa aka ɗaura auren, sai ta ci gaba da zamanta a part ɗin namu tana zuwa school ɗin, amma dai da aure a kanta, dan ba zan lamunci wannan riƙe hannun ba." Ajiyar zuciya sauke kafin ya ce, "Yayi Din, ka ce da Liman tun da la'asar ya kawo kai, idan an fito sallah kawai a ɗaura auren, daga baya za a yi duk wani abin da ya rage." Sai da murna Abi ya amsa da to, dan dama burin su kenan ya yi aure ko zai samu nutsuwa. Ba tare da ya katse kiran ba ya ajiye wayar a saman bedside drawer. Daga ɗayan ɓangaren abin ne ya katse kiran. Dawo da wayar wa'innan rinannun idanun nasa ya yi akan fuskarta. "Baby, kin ji shawarar da na yanke ko?" Gyaɗa mishi kai ta yi alamar eh. "Idan hakan bai yi maki daɗi ba ki yi haƙuri, ba zan iya ci gaba da saɓa wa Allah ba na taɓa ki da nake. Shi yasa kawai gara a ɗaura mana auren, in ya so ki zauna da su Sadiya har sai na tashi komawa Kano mu tafi. Kin ga idan aka yi aure ko na taɓa ki ba wata matsala." Dago da kanta daga ƙirjinsa ta yi a nutse ta ce, "Daddy, duk abin da kai daidai ne, dan anti ta gaya min ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da ni ba." Wani irin daɗi ya ji, a hankali ya ɗago da hannunsa ya shafi fuskanta yana faɗin, "Ban san yaushe kuma a ina na kamu da azababban so da kuma ƙaunar ki ba. Daddy, ni ma ina son ka sosai." "A'a, nawa ya fi yawa, kawai ina zaman zama na kin zo kin rikita ni." Yar murmushin ta yi za ta yi magana kenan suka ji muryar Hana a falo tana doka sallama. Aila ce ta amsa mata daga cikin ɗakin. "Aila, anti ta ce bata ce kada ki daɗe ba, to ki dawo, hiran ya isa haka." Shine abin da Hanan ta faɗa. Aila za ta yi magana Daddyn Jeli ya riga ta da cewa, "Ki je ki ce mata mai ita ya riƙe abarsa, don haka Sadiya ta bar mu mu sha iska." To, Hanan ta amsa da shi tare da ficewa ta koma cikin gida. Shiru suka yi kamar wayanda aka ce su yi shiru. Ya zuba mata ido yana kallon kyakkyawar fuskarta. "Baby, tashi ki hauro gadon gaba ɗaya," ya yi maganar ƙasa-ƙasa. Da yake yana ta bakin gadon ne kuma yadda ya jawo ta jikinsa kusan rabin jikinta yana ƙasan gadon. Ba musu ta miƙe ta hanyar saman bed ɗin gaba ɗaya. "Baby, baki ce komai ba akan auren da za a ɗaura mana nan da minti 10 zuwa 20 ba." Dagowa ce tana kallon fuskarsa a sanye ta fara magana. "Daddy, anti ta gaya min abin da ake nufi da aure, kuma na yarda saboda ina son rayuwa da kai ta har abada. Kana da kirki sosai, kana son farin ciki na, dole ni ma zan so ka sosai, Daddy na." Hannu ya sa ya matse mata ɗan bakin nan nata, a hankali ya lumshe idanunsa tare da buɗe su a fuskanta. "Waye Daddy?" Shagwaɓa fuska ta yi za ta yi mishi kuka don ya matse mata baki. Sai da ya ga ta fara hawaye sannan ya sake lips. "My baby, ba zan gaji da faɗi ba, ina son ki sosai." Dago da idonta ta yi zuwa cikin nasa idon. Sai kuma ta yi shiru. Yana ji har aka idar da sallar la'asar, ba shi ya tashi motsa ba har sai da wayarsa ta fara ƙara alamar shigowar kira. Da ƙyar ya kai hannu ya ɗauki wayar tamkar wanda aka zare wa laka. Ya yi picking call ɗin tare da kara wayar a kunnensa. Shiru ya yi yana jiran wanda ya kira ya yi magana. Daga ɗayan ɓangaren Abi ya ce, "Hello Mike, an ɗaura fa, yanzu muka gama, saura na kira su Irfan na sanar da su." Jini da kai kawai ya yi tamkar Abi na gabansa, daga nan ya mai da wayar saman bedside drawer ya aje. Jin bai yi magana ba ya sa Abi ya yi tunanin ko ba lafiya. Kawai yana ɓoye musu ne. Cikin sauri ya kamo hanyar gida don ya zo ya duba ɗan uwansa lafiya ko ya ake ciki. Shi kuma bayan ya ajiye wayar sai ya sa hannunsa ya ɗago da fuskarta suna fuskantar juna. Idon ta a lumshe ta kasa buɗewa don tana matsanancin jin kunyarsa. Kamar mai raɗa ya ce, "Yanzu fa kin zama matata halak na ni kaɗai." Yana magana yana jingina kansa da jikin Bed ɗin tare da ɗaga kansa sama kamar mai tunanin wani abu. Hannunta duka biyu ta zura ta bayansa ta kankame shi da kyau. A shagwaɓe ta ce, "Daddy, shikenan dama haka kawai ake yin aure? Ni na zaci da ake cewa igiya uku akan mutum. Na zaci sai an ɗaure shi da igiya uku ai kafin nan ya zama matar aure." Tana magana idanuwanta a lumshe yayin da hannayenta ke a saman bayansa ta ɗora su. Nisa ya yi tare da ɗago kansa daga jikin headbed ɗin. Ya waro idanunsa a kanta yana kallonta yana godiya ga Allah. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.